Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta, masu kallon mu, assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau muna Talata, 6 ga watan Zulƙida, shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 14 ga watan Mayun shekarar 2024 miladiya. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a Najeriya EFCC ta sake za ta sake gurfanar da tsohon ministan sufurin jiragen sama a gaban kotu yau Talata. Hukumar za ta gurfanar da tsohon ministan sufuri, 'yarsa da ɗan uwansa a kotun bayan da ake zargin su da karkatar da wasu kuɗaɗe masu yawa. An bayar da belinsu a makon jiya kan naira miliyan 100 kowannensu bayan da hukumar ta gurfanar da su a kotun kan binciken da take yi a kansu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta shirya bayar da tallafin taki wanda babban bankin Najeriya CBN zai bayar ƙarƙashin ma'aikatar gona ta ƙasar. Wata majiya daga ma'aikatar ta ce an samu tsaiko ne wajen rabon saboda zargin da ake yi cewar wa'adin daina amfani da takin ya cika. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta kai wani samame kasuwar hada-hadar kuɗin ƙasashen waje a Kano, wato Wafa, tare da kama wasu daga cikin 'yan kasuwar. An kai su maman ne a yammacin jiya Litinin yayin da ake tsaka da kasuwa. Wannan na zuwa ne jim kaɗan bayan fitar wasu daga wato komar hukumar wanda ta gurfanar da su a kotu bayan da ta kama su a makon da ya gabata, waɗanda ake zargi suna yin sana'ar ba bisa ƙa'ida ba. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar kashe 'yan bindiga huɗu, ciki har da wani fitacce a cikinsu mai suna Dogon Bangaje. An hallaka 'yan bindigan ne a sintirin yaƙi da su wanda jami'an suka yi a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna a ƙarshen makon da ya gabata. Ƙungiyoyin ƙwadago sun rufe ofisoshin rarraba hasken lantarki na jihohin Najeriya 36 yayin da suka yi zanga-zanga a jiya Litinin. Ƙungiyoyin NLC da TUC sun yi zanga-zanga ne domin ƙin amincewa kan batun ƙarin farashin wutar lantarki wanda gwamnatin tarayya ta yi a baya-bayan nan. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ƙaddamar da wani kwamitin alƙalai wanda zai bibi yadda aka gudanar da al'amuran gwamnati kafin ya fara mulki a jihar. Gwamnan jihar ya bayar da umarni tare da bayyana haka ne yayin da ake rantsar da sabon babban jojin jihar jiya Litinin, wanda ya ce za a gudanar da binciken kan yadda aka tafiyar da al'amuran gwamnatin jihar kafin kasancewarsa gwamna a jihar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima ku.